Sababbin anguna, wannan bidiyon naku ne. Ya kamata ku buɗe kunnenku da kyau ku ji abin da zan gaya muku. Allah ya sa kuma in kun je amfane ku. Duk wanda ake kira da sabon ango za ka same shi cikin zumuɗi, cikin ƙosawa. Ya ƙosa ya shiga wajen amaryarsa. A'a, ba laifinka muka gani ba ango. Ango, angogo. Ba ma ganin laifinka. Domin abu ne wanda kake nema kuma kake da muradi. Masoyiya ce wanda kuka daɗe kuna soyayya da ita, wata shekara 5, wata shekara 7. To dan ka shiga kana zumuɗi, ai ba laifinka ake so a gani ba. Amma abin da muke so mu magana a kai shine, idan ka sake za ka shiga ɗakin amaryarka, ka shiga salin alin. Ina nufin dama kai mutum ne wanda yake da ɗabi'a da kuma sha'awa da kuma yanayi na ɗabi'arka. To kar ka sake ka kuskura ka canza wannan ɗabi'ar, kar ka kuma kuskura ka canza wannan wato a ƙuwa taka. Domin ana samun matsaloli da dama wanda daga baya za a zo ana kuka, mazajen su riƙa kuka, matan su riƙa kuka. Wannan matsala ita shine, akwai wasu samari da suke ɗaukar ƙwayoyi na ƙara ƙarfin namiji. Idan ango zai shiga gida sai a bashi a ce ga wani tsaraba, in ka je ka sha kaza, ka sha kaza. To a hirɗinku, kar ku yadda da irin waɗannan abokai, kar ku yadda da irin waɗannan masu wannan ɗabi'a. Ka shiga wajen amaryarka da ɗabi'arka wadda kake da ita, ka saba ma amaryarka, kai training ɗinta da ɗabi'arka wadda ita ce ka shiga da ita. Amma a hir, wallahi duk lokacin da ka shigan ma amarya da wata ɗabi'a ta magani ta ƙarfi, ka je ka bata abin da ka bata a daren farko ko dare na biyu ko dare na uku, wannan magani yana jikinka yana ba da gudunmawa. Sai bayan wata ɗaya, wata biyu, ba a shiga da magani ba, ba a shiga da ƙwayoyi ba, amarya ta ji ka salaf, to za a samu matsala. Shi yasa muke kira, ƙarfin da Allah ya baka ɗa namiji, to ka zo ma matarka da shi. Ka yi training ɗin matarka da ƙarfinka, ba ƙarfin magani ba. Ayi shai kowane magani, maganin na bature ne, na gargajiya ne, mai ƙara ƙarfi, kar ka kuskura. Kawai shawarar da muke baku shine, ya ku angwaye, kamata ya yi tun kafin aure da wata 2 ko wata 3 ka duƙufa wajen amfani da maganin sanyi da basir, domin ya wanke maka mara, ya wanke maka system, ya tada maka jijiyoyinka ta yadda za ka samu ƙarfin yin ibada. Ba wai sai an je ba kuma a lokacin a rasa yadda za a yi, sai a zo ana neman magani. Amma maganin ƙarfi ba naka ba ne sabon ango, maganin ƙarfin maza ba naka ba ne sabon ango. Ina jaddadawa, kar ka training ɗin matarka da irin haka, domin na tabbata gaba za a yi matsala, za a samu matsala. Allah ya sa kun ji.